Baba Suda, Sarkin Labari.
Zantukan mahukunta akan sabon farashin man fetur suna ta cin karo da juna, wannan yana wancan ne, shi kuma wannan yana faɗin ba fani ba ne, ku kuka yi abin ku babu ruwana.
Wannan dambarwa, ka gane, duk ƙarya ce ta raina hankalin ɗan Najeriya ne.
To masu iya magana suna faɗa cewa idan giwaye biyu na faɗa, ƙasar wajen ce take shan wahala.
To kuma yau ina zuwa na ga layi gosulo ya yi yawa, an hana mu ma shiga.
A hannu guda kuma ibtila'i ya fara na a kawo ɗauki, amma su kuma wasu sun bige da ɗaukar hotuna da bidiyo suna ta tutturawa.
Yaro ya faɗa ruwa, sai wani ya ɗauki waya yake ta ɗaukar hoto tun yana ihu yana ihu yana neman taimako, hakan bai yi ba.
To tambayi kanka, kai gudunmawar kake bayarwa ko kuwa dai kai ma kana wajen ɗaukar hotuna da bidiyon kana yaɗawa?
Abun da mutane suka mai da hankali a kai yanzu gaskiya ba abun da ya dace da al'ada ko addininmu ba ne.
Shi kuwa wanda ya samu rauni idan an kai shi asibiti ya samu agajin gaggawa, wani lokacin sai ka ji an ce sai su ofisa yallaɓai sun zo za mu taɓa shi.
Kada mutum ya je ya karɓi ɗan ta'adda da ya je wani barna a wani wurin.
A hannu guda kuma wani da aka yi zargin ɓeran masallaci ne ya biyo ta kan kwana zai arce, tarko ya yi ram da shi.
Wallahi tsautsayi ne.
To waɗannan dai ɗanɗano ne jiran rabon abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu.
Baban Abdul, ni fa gaskiya na gaji. Kullum yaran nan faman biyan kuɗin makaranta ake, amma jiya yau ni kawai Madina za a kai su.
Ina na ga kuɗin biza da tikitin da zan kai su Madina.
Ha.
Me ya baki dariya kuma?
Habba, ai dole ne maka dariya. Yanzu kana cikin garin nan baka san hamshakiyar makarantar Madina College ba?
Na kuma gane.
Ai Madina College Kano haɗaɗɗiyar makaranta ce da suka tanadar wa yaran mu tsarin koyarwa mai nagarta da kuma shirya muku ɓangarorin karatu daban-daban da suka haɗa da koyar da yaran mu ilimin boko zalla, koyar da larabci, ilimin addini, ɓangaren yini da ya ƙunshi karatun boko da na islamiyya tun daga ƙarfe 7:30 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Ɓangaren sakandare tun daga GSS1 har zuwa GSS3.
Maza ku tuntuɓi makarantar Madina College Kano a lambobin waya kamar haka: 08099996694 ko kuma 08099995596 ko kuma adireshinsu da ke Jambulo Second Gate Bus Stop ko kuma a lamba 2046
Kadawa layin shago 9
ko kuma a Yamadawa Ɗorayi Babba, Madina College Kano.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, ko da dai mu wannan mandan ta tabbata tushen nasara ce. Saboda ta zo cikin watan haihuwar ma'aiki kuma ranar hutun haihuwar ma'aikin ga ta Litinin. Alheri ta ko'ina ya baibai al'umma ya kori masifa sauƙi ya zo mana. Darajar haihuwar ma'aiki maganin masifa ta duniya da lahira, ɗan Amina ɗan Abdullahi goyon Halimatu kuma angon Khadijatu. Kuma bayan shimfiɗar ranar hutun haihuwar ma'aikin, gabanin shirin ya kwance an garar rahotanninsa za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa takaici.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa hukumomin bayar da agajin gaggawa umarnin da su gaggauta gudanar da bincike akan haɗarin kwale-kwalen da ya rutsa da wasu manoma su sama da 40 a ƙaramar hukumar Gummi da ke jihar Zamfara lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa gona. Hakan na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da kakakin shugaban Bayo Onanuga ya fitar. To nan kuma kwamitin soji na Majalisar Wakilai ta ƙasa ya ce zai yi bincike dangane da zargin tsare sojan ruwan Nan Simin Abbas Haruna na tsawon shekaru 6 ba bisa ƙa'ida ba. Cikin wata sanarwa da shugaban kwamitin Yusuf Adamu Gabdi ya wallafa a shafinsa na X. Sanarwar ta ce ana zargin an tsare Simin Abbas Haruna ne bisa umarnin wani babban soja, Brigadier Janar MS Adamu. Rahotanni daga jihar Kaduna na bayyana cewar an yi jana'izar masu maulidi su 40 da suka rasu sakamakon wani haɗari da ya ritsa da su a yammacin jiya Lahadi, bayan da wata babbar motar dakon kaya ta hau kan wata mota ƙirar J5 ɗauke da mutane fiye da 70 a ciki. Wani wanda guda ne daga cikin masu shirya maulidin ya bayyana cewa haɗarin ya faru ne a daidai lokacin da mutanen suke kan hanyar su ta Kwandari zuwa Saminaka, a daidai Lere kan kwana wata babbar mota ta hau kan motar su. Hassan Mamuda Ya'u ɗauke da labaran.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wasu ‘'yan gwangwan suna ɗiban manyan tukwanen tuwo na mata saka ƙatar rami su binne su a kango.
Bari mu fara da saƙon Sabitu Lawan Ɗangoro, a inda ya ce abin ɓoye ya fito fili kenan, Allah ya kyauta. To gaskiya matasa masu sana'ar gwangwan ba tarbiyya ba ce ɗaukan abin da ba naka ba, in ji ra'ayin Mustapha Saminu. Murtala Yusuf ya ce Baba Suda, ni dai shawarar da zan ba wa gwamnati ta shiga lungu da saƙo ta hana harkar gwangwan, ta ware musu guri na musamman inda za a sa ido, ta hakan za a gane ɓata gari a cikinsu. Wallahi kam yanzu abin da ake fama da ƙananan 'yan gwangwan kenan, sai kana yi kana kula da tukwananka, in ji ra'ayin Maryam Ɗanliti. Ibrahim Abbas ya ce mu ma yana faruwa a garinmu Bunkure. Kallo ya koma sama kenan. Allah ya kyauta Baba Suda, a ra'ayin Abba Yunusa Kibiya. Fatima Adam ta ce Baba Suda, lamarin sai dai addu'a, Allah ya shirye su ya kawo mana sauƙi cikin al'amuranmu. Maman Yishat ita ma cewa ce wallahi Baba Suda, mu ma haka muke fama, wallahi duk sun sace mana murafan tukwanenmu, sai dai Allah ya shirye su. Bari mu karkare da saƙon Sagir Musbahu Usman a inda ya ce Baba Suda, a gaskiya akwai matsala. Ya kamata hukuma ta shiga cikin lamarin tunda an kai ga tona katar rami ana rufe manyan tukwane.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli wasu batutuwa ne guda biyu ‘'yan tagwaye da suke taimakawa matuƙa wajen hana samun mafitar da ake da buƙata nan take, gashi kuma sun zame wa mutane jiki musamman a wannan duniya ‘'yar yayi, da kowa yake son ya ɗauki hotuna da bidiyo ya yaɗa a shafukan sada zumunta a ce shi ya fara yi. Bare ma a ce na ibtila'i ne, sai ka ga har tutiya ake yi, wane ne ya ɗauka ya saka lokacin ana cikin mawuyacin halin, sanda ibtila'in ma yake tsaka da faruwa ana kan buƙatar agajin gaggawar, shi a sannan ma ya ɗauka yana ganin abin alfahari ne, ya manta da ba da agajin gaggawar. Idan gobara ce wuta tana ci, amma shi ɗauka kawai yake, wai a kawo ɗauki, kuma shi yana gurin bai kai ɗaukin ba. Haka ma idan haɗari ne mutum yana cikin jini da raunuka, maimakon ceton lafiya da rai har ma da dukiya, shi ma wasu sai katarar wayar suke ɗaukowa, su ɗauki hotuna da bidiyon su ta tutturawa. Jakada Nasir Khalid Abubakar da Hassan Mamuda Ya'u sun jiyo mana ra'ayoyin al'umma akan batun.
Abin da mutane suka mai da hankali ɗauka su ringa turawa su ce ga abin da ya faru, haɗari ya faru guri kaza, an yi kaza, an yi kaza, wani abun ma wani ƙara ya kamba ma fiye da abin da ya faru. Gaskiya ba abun da ya dace da al'ada ko addinin mu ba ne.
Wasu suna taimakawa ƙwarai da gaske, amma wasu har ga Allah wani ya fi ya tsaya ya yi hoto ko bidiyo ya dinga turawa, in an yi magana ya ce shi ai gaban shi ma aka yi wannan abun.
To wani ma dai ya ce hakan ta taɓa faruwa da su.
Hakan ta faru da mu, amma ni bana gurin ta faru. Yaro ya faɗa ruwa, sai wani ya ɗauki waya yake ta ɗauka hoto, yana tunanin abin kamar wasa ne. Yaron tun yana ihu yana ihu yana neman taimako, hakan bai yi ba har sai yaron ya nutse ma aka daina jin ɗuriyarsa. Ashe daga ƙarshe rai ne ya yi halinsa.
PFS Saminu Yusuf Abdullahi, jami'in hulɗa.
da jama'a na hukumar kashe gobara a nan Kano da suke kuma yin ayyukan agajin gaggawa na tseratar da lafiya da dukiyoyin al'umma a ibtila'i ya ce su ma abin yana damunsu.
Mutane sun zo sun fi mai da hankali wurin sa wayarsu su ɗauki hoton abin da yake faruwa su ɗora a kan social media domin abin ya ci gaba da yawo. Mafita a fara bawa waɗanda ibtila'in ya ritsa da su agajin gaggawa domin a fara ceton rayuwarsu da lafiyarsu. Wanda wannan hukuma tamu tana amfani da nambobi kiranmu a sanar da mu idan ibtila'i ya faru, walau na haɗarin kan hanya ko faɗa a ruwa ko kuma ibtila'in gobara da shauran ibtila'i da ka iya faɗawa ɗan adam. Akwai mai 08107888878.
To ƙarin wani ɓangare a kan batun kuma shine idan su waɗanda suka yi yunƙuri suka ba da agajin gaggawar, musamman ma idan wanda za a garzaya asibiti ne, to idan an je asibitin a waɗansu lokutan sai ka ji an ce ba za a karɓa ba, sai su yallaɓai ofisa sun zo sannan muke taɓawa.
Sunana Dr. Anas Idris Shanono, a senior registrar daga asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase da ke cikin garin jihar Kano, wanda aka fi sani da asibitin Nasarawa. Abin da ake tsoro dama wasu suke tunanin ba za a karɓa ba shine kada mutum ya je ya karɓi ɗan ta'adda da ya je wani barna a wani wurin ko abin da ya kama da haka dai, kuma da za a zo mutum ya zo ya samu lafiya ya sake koma cikin al'umma ya zama garari. So abin da ya kamata a yi dama shine shi wannan mara lafiyan ba za a ce ba za a duba shi ba, za a karɓe shi a fara bashi dukkanin wata gudunmawa da yake da buƙata. Sannan ana wannan aikin za a iya sanar da jami'an tsaro domin su zo su tantance wannan mai laifi ne ko kuma ya abin da yake. So amma dai abin da na sani gaskiya daga ɓangare na doka ban san wani sashi da aka yi maganan cewa ba za a ba wanda ya zo neman agaji ba.
To jakada Abubakar Sabo dai ya tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ko me zai faɗa akan tagwayen batutuwan?
Domin ya kamata a ce mun ƙara jan hankalin mutane akan irin waɗannan ɗabi'u da ake wanda ba abu ne mai kyau ba. Duk lokacin da aka ce an ga mutum a wani yanayi da yake buƙatar taimako, ta iya yiwuwa hatsari ne na mota ko kuma a'a ya ji rauni ne ko wani abu makamancin haka. Abin da ya kamata a yi shine a yi ƙoƙari a gaggauta sanar da jami'an tsaro da suke kusa. Idan babu jami'an tsaro da suke kusa, a ba da agajin gaggawa, a yi ƙoƙari a ɗauki wannan marasa lafiya a kai su asibiti. Sannan kuma dama muna kira da kuma sanar da likitoci da suke aiki a asibiti, duk inda aka ce an kawo mutum da wani rauni a jikinsa, hatsarin mota ne, a'a harbi ne na bindiga ko wani abu makamancin haka, a yi ƙoƙari a bashi kulawa da ya kamata kuma a sanar da 'yan sanda.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin nakun da muka wallafa a Facebook mutane sun muhawara a kai, har ma Baba Gaza ya gano mana.
Abba Jesse inda da ra'ayinka za mu fara. Kace eh tabbas irin wannan ɗabi'ar ƙwarai da gaske tana faruwa cikin al'umma, kuma har ga Allah masu yin hakan ya kamata a ce sun daina domin kwata-kwata babu tsari a cikin lamarin. Allah dai ya gyara mana. Malam Musa Rafin Kuka ya ce haka ake fama da irin waɗannan mutane, ko hatsari aka yi a hanya sai kaga sun ɗauko waya suna bidiyo. Allah sa masu yin hakan su gane cewa wannan ba daidai ba ne. Yayin da Nusaiba Abdulsalam ta ce gaskiya dai kam su da ana irin wannan. Akwai wani fa wai an yi hatsarin mota gashi ya mutu, sai aka ɗauki wayarsa za a kira yan uwansa babu kati, aka ce wa zai saka sadakar kati, sai wani ya ce zai saka, yana amsar wayar sai ya wuce da ita saboda rashin imani. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya shirye mu baki ɗaya. Alkasim Isa Dukun da ajiya zuciya ka fara sai ka fashe da kuka, kace wasu fa har jira suke wani mugun ibtila'i ya faɗo cikin al'umma da shi suke neman suna. Allah dai ya kyauta, a gaskiya ya kamata a gyara. Dahiru ta Ubarkum kace gaskiya wannan ba ɗabi'a bace mai kyau, kuma ya kamata gwamnati ta saka doka akan duk wanda aka gan shi yana bidiyo ko hoto in dai ba dan jarida ba ne. Allah ya shiri masu irin wannan hali. Firdausi Ibrahim Na'iba ta ce Baba Suda wannan matsala ce da ta zama ruwan dare ga al'umma da wasu daga cikin mutane ke aikatawa. Ya kamata malamai su fito su ƙara jan hankalin jama'a da kuma illar da hakan ke haifarwa. Inusa Sale Gamadam ya ce gaskiya hakan ba abu ne mai kyau, masu irin wannan hali Allah ya shirye su. Yayin da Nazi Samego gidan uwar yake cewa Baba Suda hakan yana kasancewa, sai dai fatan Allah ya kare mu. Dan talaka ya ce tabbas hakan na faruwa a wannan zamani, Allah dai ya shirye.
Shiri masu yin ta. Za mu karkare da ra'ayin Ɗahira Yusuf Magangara ta Wudil, ta buga da ajiyar zuciya, ta ce tabbas wannan mummunar ɗabi'a ce da ta zama ruwan dare cikin al'ummar mu. Sai ga mutum a cikin halin neman taimako, maimakon a taimake shi ko a kira waɗanda za su taimake shi, sai a tsaya masa bidiyo, wanda hakan san fa bai dace ba. Wasu ne daga cikin sakonnin ra'ayin masu aro a wannan rana kan wannan maudu'i da ya ɗauki hankali. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma yanzu za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla.
An lura mai ilimi shike morewa.
An fa ƙara samun ci gaba.
Ko?
Kin san da cewa tun farkon ƙaddamar da katafariyar makarantar Al-Azhar take ta horaswa tare da yaya haziƙan ɗalibai.
Ga abu a gida, tun ina kaucewa tambayoyin Amira, yanzu ita take bani darasi?
Baya ga ingantattun malamai da suka yi tanadi da yasa ɗalibansu suka yi fice a fagen furta tantagaryar turanci, lissafi, fannin kimiyya da fasaha, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Na san waɗannan dahir ne a makarantar Al-Azhar tun daga matakin firi-naziri, naziri, firamare zuwa JS da ɓangaren Islamiyya da kuma haddar karatun Alƙur'ani zalla.
Yanzu a matsuguninta na farko wanda ke lamba 6 Darmanawa ɗan tsinke bayan gandun sarki Tarauni, an samar da sashen sakandare wato SS, sannan kuma an samar da sabon sashe a lamba 131 Hausawa Sabon Titi kusa da 'yan dillalai titin Isa Waziri.
Ina jin ka.
Inda ake gudanar da karatu tun daga matakin pre-nursery zuwa JSS3 da ta gomashin fom kyauta, kayan makaranta wato uniform, registration, littattafan rubutu da kayan rubutu duk kyauta daga matakin naziri zuwa primary.
Lalle wannan babbar dama ce ga masu son saka 'ya'yansa a matakin farko da kuma 'yan kome. Ba ni lambar wayar Al-Azhar.
08035981097.
Ƙwalƙoliyar daraja shi haushi ɗare ɗan.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
Ina iyaye da wakilai, ga abin nema ya samu, domin kuwa nesa ce ta matso kusa. Makarantar Alwabil Model School ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai domin karatun addini, Larabci da kuma na boko a tare, ga kuma iya Larabci da Turanci duka a lokaci guda, har ma da ɓangaren tahfiz da Islamiyya. Alwabil tana da ɓangarorin da suka haɗar da pre-nursery, nursery 1 da nursery 2 da kuma primary 1, har ma da ɓangaren matan aure. Makarantar Alwabil tana nan a Zawa Ciki Gabas, titin Fanshekara, bayan Abbatuwa, a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke nan Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi kamar haka: 07037545672 ko kuma 09073377876. Kada ku bari a barku a baya.
Mai albarka da biyayya.
Marabanmu. To yanzu kuma sai batun yadda manya suke ta karafkiyar zantuka masu cin karo da juna akan batun sabon farashin man fetur. Domin dai kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce matatar mai ta Dangote ta siyar mar da man akan ₦899, inda a hannu guda kuma ta sake fitar da sabon ƙarin farashin litar man fetur ɗin da ya fara daga ₦950 a wasu jihohin har zuwa ₦1,019 a jihar Borno. Mu kuma nan Kano da Kaduna muke tsaka-tsaki.
Naira 1,000 babu ƙwandala ɗaya. Farashin gidajen man NNPC kenan, ba a batun na 'yan kasuwa. To amma fa sai dai a hannu guda, ita kuma matatar mai ta Dangote ta fito ta musa cewa ta siyarwa da NNPCL ɗin man fetur ɗin akan 898 ɗin. Kamar yadda jami'in yaɗa labaransu Anthony Chiejina ya fitar, yana mai cewa kawai dai salon a daƙile su ne. Baya ga yadda dama can tun a baya shi da kansa Ɗangoten ya ce mai ne nasa, amma fa batun yanke farashi na NNPCL ɗin ne. To masu iya magana dai suna faɗa cewa idan giwaye biyu na faɗa, ƙasar wajen ce take shan wahala. Domin yanzu haka ma har gidajen mai sun juya litar kuɗin ya fara ƙaruwa a gidajen man gaba ɗaya. Baya ga yadda su kuma wasu ma suka rufe yake ƙaranci. Haka jakada Adam Abubakar Indallahi ya jiyo al'umma suna ta kokawa a kan batun.
A yana wahala sosai, yana tsada kuma yana wahala. 1,200 na sha a wajen 'yan black market, a wani gurin kuma 1,400.
Da me yasa ba ƙarasa gidan mai ba?
Saboda layi na mutane da cunkoson ababen hawa.
Na sha mai 1,000 da naira 100.
A gidan mai ko a ina?
A gidan mai. Sakamakon shi na gwamnatin jiya da na ga kaman ba layi ana ɗan sha, to kuma yau ina zuwa na ga layi gosulo ya yi yawa an hana mu ma shiga, kawai na tafi gidan mai na 'yan kasuwa na je kawai na siya na sha.
Honorable Amanallah Ahmad Muhammad masani ne kan harkokin makamashin man fetur da dangoginsa, kuma masanin tattalin arzikin ƙasa ya yi tsokaci a kan batun.
Wannan dambarwa ka gane duk ƙarya ce ta raina hankalin ɗan Najeriya ne. Ai za ka ji ita farko abin da aka ce me za ki sai da man ki. Dangote ya ce a babu ruwa na. NNPC da gwamnatin tarayya su ya kamata su fito da farashin da ya kamata a sai da mai. To yanzu kuma sun ce ga abin da Dangote ya ce ya fito da farashinsa. Shi kuma Dangote ya ce ba haka ya sai musu ba. To na farko ma ita NNPC ya kamata a ce ta je wurin Dangote misali ta ce baki ɗaya man da ya tace sai mata. Ai za ka ga ba daidai ba ne. Akwai 'yan kasuwa, akwai oil marketers ɗin, akwai major marketers, akwai independent marketers. Ka ƙyale kowa yadda yake zuwa sai tarayya sai makaroni yake sayan sigarsa, su je kamfani na faɗa maka a samu abin da ake cewa adalci, kowa ya je sai da mannan yanzu a gida ake tace shi. Ina faɗa maka wannan farashin da suka fito da shi zalunci ne akan zalunci, zalunci akan zalunci. Kuma abin da muke ta ankarar da na faɗa maka mahukunta kenan, musamman gwamnonin arewa da mahukuntan arewa da sanatocinmu.
To Allah Ubangiji ya kyauta amin, ko da dai su kuma al'ummar unguwar ‘yan awakin Maitatsine. Su bayan halin gama garin wahalar man fetur ɗin har da ma barazana ta lafiya. Domin dai yanzu haka ƙaramin asibitin yankin ne yake ci gaba da fuskantar barazana, ana kai hari mutane daban-daban ana so sai an tashe shi. Duk da irin dagiya da ‘yan kwamitin lafiya na asibitin suka yi ta yi a baya, gashi dai yanzu ma wasu sun sake zuwa. Sun ce wai turo su aka yi, su duba yiwuwar ɗauke asibitin zuwa wani gun na daban, wanda kuma shugaban kwamitin lafiya na asibitin ya ce suna roƙon mahukunta a madadin al'ummar yankin kar a ɗauke musu shi.
'Yan kwamitin nan sun yi nazarin gurin da aka ce wannan asibiti zai koma. Gurin da asibiti zai koma akwai matsala a guri. Gurin da ya kusanci da kasuwa, ya kusanci da tasha, ya yi kusanci da gurin da gwamnatin nan mai albarka take so ta yi titin wuju-wuju. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna da mai martaba sarki da su duba wannan al'amari, mutanen unguwar nan ba sa son wannan abu.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da harkokin kula da lafiyar yadda ya dace. Za mu tafi unguwar Ƙofar Ɗan Agundi, inda wani da aka yi zargin ɓeran masallaci ne ya faɗa tarko ya riƙe shi, bayan da ya ƙudunduno wani buhu zai fece ashe fankar masallacin ya hau ya kwanto, su kuma ‘yan kwamitin tsaro na yankin sun yi lakura kan kwana. Ko da dai ya ce da jakadan labarin Yakubu Ibrahim Dogarai shi dai kam harkar ta sunguman masallacin bai fara ta sa'a ba.
Wannan dai ban taɓa kwanta ba sai wannan dai tunda nake. Wallahi gida na kai ta na ajiye ta, kawai na ɗauko ta na fito da ita kuma sai aka kama ni. Wallahi tsautsayi ne.
To shugaban kwamitin tsaron yankin dai da suka yi wannan kamu ya faɗi mataki na gaba.
Sunana Jamilu Gashash, kwamandan kwamitin Ƙofar Dan Agundi na gyara kayanka. To ko da muka je masallacin muka kai jiki da wuri, sai muka same shi ya ɗauki fankar da farfelar tata ya sa a cikin buhu. Duk abin da muka tattara bayani mu a ofis namu na Vigilant muna handling case to Kwalle Division.
To Allah ya shirya ya kiyaye gaba amin. Kuma yanzu sai Buhari Isa ɗauke da labarin wasu daga cikin batutuwa mafiya ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Idan muka leƙa dandalin sada zumuntar na zamani, labaran da suka fi shura akwai labarin yadda wata matar sojan ruwa take bayanin hukuncin rashin adalci da aka yi wa mijinta a rundunarsu har ta kai ya haukace. Wannan labari na da cikin manyan labaran da suke ɗaukar hankali, inda a cikin bidiyon da ta yi ta ma yi bayanin yadda bayan an fito da shi an kai shi asibiti ya samu sauƙi, har ma an mayar da shi bakin aiki, aka sake mai da shi wajen wancan ɗauri da ya haukata shi, wanda ya zuwa yanzu majalisar wakilan ƙasar nan ta yi umarnin a yi bincike akan batun. Mutane kuma sun tafka muhawara akan wannan labari, wasu na cewa rashin adalci ya yi yawa, gara dai a bincika, wasu kuma na cewa wannan mata ta cika jaruma da take bibiyar haƙƙin mijinta. To sai kuma labarin mutuwar shahararren ɗan ta'addan nan Halilu Sububu, wanda mai gidan Bello Turji ne, inda sojoji suka kashe shi. Mutane da yawa sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan labari, wasu na cewa masha Allah, wasu kuma na cewa da kyau sojojin Najeriya tasa ta ƙare. Labarinmu na uku kuma shine yadda wasu mutane 40 masu zuwa wurin maulidi suka rasu a garin Leren jihar Kaduna kan hanyar su ta zuwa Saminaka sakamakon haɗarin mota. Shi ma labarin ya ɗauki hankalin al'umma a shafukan na sada zumunta. Mutane da dama sun nuna alhininsu tare da addu'ar Allah ya ji kansu. Buhari Isa daga ɓangaren shafukan sada zumuntar da FM a cikin shirin Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Adam Abubakar Indallahi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Muwazu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.